Ina so ku ɗauki darasi game da bidiyon wannan matan. 'Yar majalisa ce a Turai. Wato ina so in karanci in ba wa musamman feminisms, mata masu irin wannan tunanin feminist na wato feminism ɗin nan a darasi ga wayanda suke ganin cewa harkar aure wani harka ce da yake da alaƙa da bautar da mata ko kuma wani abu makamancin wannan. Abin da nake so in ce shine, kun ga wannan matan da 'yarta, 'yar majalisa ce, kun ganta rungume da yarinyarta a hannu, ta zo kuma majalisa da ita. Kuma dai ƙarshen wayewa su ne wa'innan dai Turawan. Turawa su ne dai ƙarshen wayewanku. To kuma za mu ga da dama Turawan da kuke da'awar su ne wayewanku suna zuwa su zo su rungumi addinin Musulunci, su zo su yi shiga irin ta Musulunci, su bi karantarwar Musulunci sau da ƙafa. Amma nan kai kana baƙin fata, kana kallon addinin Musulunci a matsayin addinin da yake ƙauyanci. Still dai muna nan muna martani da kuma jan hankali ga mutanen da suke yaƙan addinin Musulunci a fakaice, suke yaƙan Musulunci a kaikaice, suke cin gyaran Allah da manzonsa a cikin harkar rayuwa da addini. Allah ba zai kuskure ba. Duk yadda zamani zai juya, Allah ya san da wannan zamanin. Kai bar Allah ya ce Allah shine ma zamanin. Kai Allah sai da ya rantsuwa da zamani ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Dan ya nuna maka duk wani zamani baya zuwa ya ci karo da tsarin da Allah ya tsara wa ɗan adam tun fil azal. Saboda Allah a cikin rahamarsa da ikonsa ne kafin ya yi ɗan adam ya halicci sama, ya halicci ƙasa saboda ɗan adam. Ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci ruwa da bishiya da abinci saboda ɗan adam. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, sai ce wa taj'aluna lahu andada, sai ce zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Duka Allah ya lissafa wa'annan abubuwan kafin ya yi dan adam. Allah bai yi kuskure ba wajen samar wa dan adam ruwan da zai sha. Allah bai yi kuskure ba wajen samar wa ɗan adam abincin da zai ci. Allah bai yi kuskure ba wajen samar wa ɗan adam iskar da zai shaƙa. Allah bai yi kuskure ba wajen samar wa ɗan adam abubuwan more rayuwa. Yanzu Allah sai ya kuskure wajen tsara wa ɗan adam rayuwarsa yadda ya kamata ya bi ta a yadda shi ya halicce ta kuma yake so ya halittar ta kasance. Tilka idan qismatun diza. Ba ku ci kuskuren gyaran Allah akan abubuwa na more rayuwa da Allah ya muku ni'ima da su ba. Wanda tun kafin ya halicce ku ya ce ya halicci wannan abin don ku ne. Don ku ne ya ce ya halicce su. Qul man harrama zinatallahi alladhi akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Wa ya haramta adan Allah wanda Allah da kansa ya fitar da shi dan bayansa. Da abubuwa tsarkaka daɗaɗa na arziki da Allah ya mana. Duk Allah bai kuskure a nan ba. A inda Allah ya kuskure shine inda yake cewa ku bi shi ku mishi da'a. Ga abin da yake so ku yi, ku zama mutane. Yanzu namiji baya cika namiji sai ya zama kamalalle ta hanyar zama cikakken mutum, ta hanyar samar masa da abokiyar zama. Idan har Turawa suna zuwa su rungumi aure a yau, su auri ‘yan uwa, su auri maza domin samar ma kansu mutunci, to ina ga wanda take ‘yar gayya soɗi ce a cikin waye wanda suke ganin cewa sun samu wayewan daga Turai ne. Yanzu nawa Turawa nawa suke barin Kiristanci da rayuwar social life ɗin da kuke tunani. Suke zuwa suke runguman addinin Musulunci suna kuka, suna nadama irin rayuwar da suka yi a baya. Ai duk wayewanku ba ku kai mutanen da za ku same su mawaƙa ba ne. Mawaƙa nawa ne suka bar waƙoƙin, suka bar harkar waƙa, suka zo suka musulunci? Duk wayewanku ba ku kai 'yan fina-finan yankin ƙasashen waje ba. 'Yan fim ne nawa suka bar fina-finan nasu suka zo suka rungumi addinin Musulunci da koyarwansa?
Duk wayewanku da kuke tunanin da kuke cewa wayewan da fitan tsaraici, ba ku kai masu fim ɗin batsa ba. Masu fim ɗin batsa nawa ne suka aje wannan duk abin suka dawo suka rungumi addinin Musulunci? Duk ka je ka yi searching, adadin su nawa ne suka musulunta. Mun samu a mawaka sun fi ku wayewa, mun samu a 'yan fim sun fi ku wayewa, mun samu a masu fina-finan batsa, mun samu a ina duka. Ba in ba wata group a yau a duniya da Musulunci bai samu wakilci da wani ya fahimci gaskiyanta ya zo ya musulunta ba. A mafi yawancin kuma jahilai ne. Kuna fakewa da wasu abubuwa da ake samu wasu wawaye wanda ba wai suna wakiltan addini ba ne, kuma addini Musulunci ba shi ya shimfiɗa musu irin wannan rashin adalcin da suke wa mata ba. Sai ku zo kuna judging Musulunci da irin wannan. Kuna ganin cewa har wata ƙungiya ake da shi ta boƙararru, feminist ƙungiya, wai ta boƙararru. Me ya san bokare? Shine sun bokare wa Allah da manzansa. Amma fa shi Allah ya fi ƙarfin a bokare masa. Da dama wannan sponsoring ne domin a lalata shirin da ake da shi na samar da kamala ta rayuwar aure da tabbatar da mace a matsayinta ta me biyayya. Domin ita me mace Allah bai sa ta shugaba ba. A wurguza rayuwar ‘'ya'yayenmu ta fuskan hana matan samar da lokaci da za su ba su tarbiyya. Kamar yadda na faɗa a karatu na da ya gabata, nake cewa da dama da ake kushe auren nan, ke ce fa Allah ya tsara muke ce me idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, wanda kuka yarda da addininsa, yana da addini, kuma ku samu mai kyakkyawan ɗabi'a ne, sai kuka bi duniya, mazan da kuke so ku samu waɗanda su suke su ba su san Allah ba ma. Bai ki san Allah, bai san Allah ba, sai wulaƙanta ki. Kuma daga ƙarshe sai ki zo ki blaming ɗin Musulunci bayan kin bijire wa tsarin Musulunci wajen zaɓen miji. Annabi ya ce ku duba addini da ɗabi'un mutum. Baki duba wannan ba, sai kuma kika je kika zaɓo mijin da ya zama miki matsala, sai kuma kina zuwa kina blaming ɗin addinin Musulunci cewa addinin Musulunci shi ya ba su power su wulaƙanta mata. Bayan akwai macen da ta zama sarauniya a gidan mijinta saboda irin mijin da ta aura mai son ya kula da wannan haƙƙin ne. Mata da dama sun yi arziki dalilin aure, wasu sun je aikin haji, wasu sun mallaki jari, wasu sun mallaki fili. Duka wannan abubuwa ne wanda la tu'addu la tuhsa, ba a iya ƙididdiga su. To me kuke tsammani? Idan har wannan 'yar majalisa ce tana iya zuwa da goyo a hannunta ta zo majalisa domin ta yi representing ɗin yankinta, ta zo a matsayin mai aure kuma ta zo a matsayin mai yaro a hannunta. To da ke nuna muku uzuri, jahilcinku da ƙarancin wayewanku ne ya kai ku wannan matakin. Kun yi 2-0, ba ku fahimci addinin ba, sannan rayuwar ma ta Turai ɗin ma ba ku fahimce ta ba. To a taƙaice wannan wani saƙo ne takaitacce na ce zan ƙara jawabi a ƙarƙashin wannan bidiyo domin ku fahimci wani irin al'umma muke rayuwa a cikinta. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kare mu, ya kare mana zuriya. Amma ko shakka babu ana ribatan tunanin mutane da dama, don ni ina kallon feminism a matsayin wata ƙungiya ce da suke ƙoƙarin promoting wani abin da yake da alaƙa da LGBT, LGBTQ ko wanda shine zaka samu mace za ta auri mace, wanda za ga duk ƙwararrun nan suna da alaƙa da lesbians, suna da alaƙa da kawalci, karuwanci. Domin dai mace ba za ta ce ba za ta taɓa kasancewa mara sha'awa ba, tunda yanzu ta kasa aure ba abin yi ba ne, dole tana buƙatar namiji. Kuma menene yasa idan namiji a bariki ya wulaƙanta mace ba a ɗauko wannan a matsayin matsala, sai in an samu macen da ta samu matsala a gidan miji sai a dinga ganin shi a matsala? Za ka ga a bariki namiji ne zai daki mace, ya ci zarafinta, har kisa ana yi ma. Duka wannan a bariki ana samu. Kai ya ma kwanta da ita, ya ƙi biyan ta haƙƙinta na da kwanciyar na ya zina da ita, kuɗin zinan da ya zina da ita still, amma baka ganin ana yada wannan a matsayin me, a matsayin matsalar da ya kamata a bokare mata ko kuma a nuna cewa ba a kyauta ba, sai abin da aka samu a gidan aure. A fim, a ina ne, duk kana iya ganin irin waɗannan abubuwa, ko a ofis.
Mace tana iya fuskantar wulakanci fiye da wulakancin da take fuskanta a gidan mijinta, amma za ta iya haƙuri saboda wai kuɗi take nema, amma ba za ta iya haƙuri da duk wani abin da ke gidan aure ba saboda wai ba aljanna take nema ba. Ya tana neman freedom ne a gidan aure. Duk abin da aka ce ibada ne, ba maganar freedom a cikinsa. Za ka yi ne da neman yardan Allah. Freedom ɗinka shine ka samu yardan Allah. Amma ba wai muna encouraging mazaje ba ne su wulaƙanta mata, dan muna da tarin karatuka da muka yi akan maza game da irin wannan problems ɗin. Da haka kowane muhalli akwai irin abin da muke faɗa a kansa. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum warahmatullahi.